الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله, أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah. Shi kaɗai bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu alaihi
Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'an nan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna.
Amin.
Mu yi rayuwa Ahlus sunna.
Amin.
Mutuwa mu Allah ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunnati wal jama'a.
Amin.
A bayan Allah babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka cikin gidan rediyo mai albarka tare da murya na Darul Hadis. Darul Hadis, ikon Allah, wanga muna karatu Darul Hadith. Darul Hadith shine manhajinmu, shine alkitabu was sunna. Manhajinmu shine alkitabu was sunna. A bayan Allah babu shakka muna roƙon Allah ikhlasi.
Amin.
Domin gabaɗayan ibada baka da option in dai kana neman Allah ya karɓi shi da ikhlasi. Baka da no option, baka da option number 2. In an ce ikhlasi, neman yaddan Allah, ba ruwanka da yaddan wani ko jin daɗin wani ko ya yi ma wani ko bai yi ma wani ba. Kai dai abin da ya dame ka shine Allah.
Allahu Akbar.
Wanda kake nema ka burge shine Allah, wanda yake mahalicinka. Wanga shine ikhlasi. Ikhlasi ba ruwanka da wanga aikin da zan yi mutane sun zo ko ba su zo ba. Tunda Allah na ai magana ya kare.
Na'am.
Eh, zan yi ibada, zan yi abu. In dai Allah da nike neman lada wurinsa shi alhayyu alqayyum ne, to me nike nema wurin dan adam? Shi yasa duk mai ikhlasi bai wahala.
Sam.
Duk wanda kaga yana wahala, wallahi rashin ikhlasi ne. Sarkin da kaga yana wahala rashin ikhlasi ne. Malami musamman wurin malantaka, malamin da kaga wahalan shi bai karewa ba ikhlasi.
Allahu Akbar.
Malamin da kaga wahalan shi bai karewa ba ikhlasi.
Sam.
Wanda kaga kullum yana cikin bacin rai ba ikhlasi, yana cikin damuwa ba ikhlasi, lafiya yana tunani bai samun karbuwa, a'a ba ikhlasi. Amma in dai ka san abin da kake yi kana yi ne don Allah, Allah kurin kake neman yardansa, ba ruwanka da kowa.
Sam.
Sawan kana kan Facebook ne, mutane nawa ne suna da yawa ba su da yawa ko oho, wanda kake neman yardansa ne yafi ƙarfi wanda suke kallon ka duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Shi yasa akwai waɗansu da zaka gani za baka mamaki cikin rayuwarsu, kana ganin kaman Malam ya wanga ban ganin damuwa, kullum yana cikin natsuwa, ya sa Allah gaba ne.
Allahu Akbar.
Domin mutane da kake ganin ga, wa in tuti akthara man fil ardi, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Shi yasa bayan Allah, duk abin da zaka yi ka nemi yaddan Allah, ka nemi burgewa, ka ne ka ta fama yanda zaka yi ka burge Allah. In ka saya ma Allah duk abin da kake tsoro shi Allah ya shiga gaba.
Insha Allah.
Duk abin da kake nema shi ya baka. Shi yasa kullum muke roƙon ikhlasi, ba zallan roƙon ikhlasi ba, muna roƙon Allah cikin aikin duk inda zamiyan zai kama mu, Allah ya fidda mu ya koma da mu kan ikhlasi.
Amin.
Karatun ikhlasi ya kai bayan Allah rayuwar mu gaba ɗaya. Duk in lokacin da muka yi innal hamdalillah mu fara ikhlasi, mu yi kusan minti 30 muna bayanin ikhlasi.
Insha Allah.
Domin in ba da shi ba za ka wahala duniya ne a banza, ka zo kiyama kuma ka kare a banza. Yana da mahimmanci fa. Shi san kaga Allah ya azurta ka baka damu da kowa ba she shi, to ya baka zuciya mai tsada, zuciya na tsassa, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Shi yasa roƙon Allah muke, Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Allah ka cika zuciyarmu zukatanmu da ikhlasi. Kuma masu saurara muna roƙon Allah kuma Allah azurta ku da ikhlasi.
Amin.
Sa'annan tabbata akan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wani, shi ma wani golden opportunity ne. In ka samu kanka ahli sunna yanzu, in dai kana kan sunna, ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba abin da Allah ya muna ya kai ya tabbatar da mu kan tauhidi da kan sunna, ya fi komi da komi. Baka da wanda ka tabbatar da shi allantakansa shi Allah, baka da wanda ka tabbatar jagora wanda kake koyi da shi she manzo Allah. To wallahi Allah ya mutunta ka. Kaga akwai wani mutum ne amma fasalin dabba, mutum ne amma dabba ne. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce ulaika kal an'ami bal hum adall.
Allahu Akbar.
Jiya da wanga ayan ga an turo min wani video jiya, she na tabbatar da ayan ga kan wannan mutane. Wani ne wai shi gaba ɗaya aka tare shi kwana, she Shehu Ibrahim ya zo da fuka-fuki ya daga shi malam, wai she kaga fuka-fuki Shehu Ibrahim. Don Allah ka jiwo in wanga in ba hankalin dabba ba da ana zaune kuma ana ta jin daɗi. Shi yasa Allah ce walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahun. Wanga misali shi kenan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yas. Shi Allah ce ulaika, wayannan da nake muku bayanin sunan kaman dabbobi suke, kal an'ami. Shi ce balhum adall. Domin wanga da ke magana na san yana magana na akuya bai ji. Akuya ba akuyar da zai ji, balantana rago, balantana har aka zuwa ga shanu.
Sam.
To sha Allah ya ce dabbobin ma sun fi su albarka. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi san ka samu kanka kana bin sunnan manzo Allah, baka son ka ji she Qur'ani, baka son ka ji she koyarwar manzo Allah, na ransa da Allah, Allah ya maka baiwa.
Amin.
To bayan Allah ba zan bata lokaci ba, karatun mu yau yana da muhimmanci ƙwarai da rayuwar mu baki ɗaya. Duk wanda yake cikin rayuwanka Allah ya maka wani ni'ima kaɗan, to bawan Allah bai kamata ka zauna haka ba. Kaga kullum ana ce mana wai wai wai, don abin ma maganan wai ne.
Ina.
Wai Allah ya ce tashin taimaka maka, tashin har yanzu ina neman ayan ban gani ba, amma yau na gani.
Sise.
Yau na gani. Tashin taimaka maka na haka ne, amma ta ina Allah ce kumin laila illa kalila.
Allahu Akbar.
Tashin nan tashi cikin dare kenan, ka ta roƙon Allah, ka ta roƙon Allah, Allah ya mi ya taimaka. Shi yasa tashin taimakan nan kumin laila ne.
Allahu Akbar.
Na yadda, amma ba zuwa wurin malamin boka ba.
Sam.
Abin da nake son ni da ku duka mu gane ne, da ku da kuke tare da ni nan, wanga karatun almajirai na ciki, malumma na ciki, sarakai na ciki, 'yan kasuwa suna ciki, matanmu suna ciki, kowa na ciki. Duk da adam da Ubangiji Allah ya yi ka, ga kadan ka tashi musulmi, to ba daidai ba ne ka saura haka nan baka kare kanka ba. Kariya dole ne, wajibi ne kan mu duka. Wani kariya? Yanzu haka ina muku bayanin ga ai akwai sarkin zango, Allah ya bashi sarauta.
Ina.
Babban ni'ima Allah ya masa. In ya bullo mutanen zango duka na son su ga sarkin su. Yanzu haka akwai wanda ke neman sarki da mutuwa, akwai wanda ke neman sarki da ciwo, akwai wanda ke neman sarki da kunya, akwai wanda ke son a wayi gari shi yana zaune Kuma wallahi in kaga ana ce maka akwai wanda ke neman sarki, akwai wanda ke neman sarki, ba ire-iren 'yan nisa nisa ba, suna kusa da sarki. Shi da shi suke zuwa suna komowa, amma addu'ansa ne rana dai matan sarki ta kira da safe ta ce sarki ya mutu. Kai anya ma yanzu aka muna muku bayanin ga suna kusa da sarkin, shige-shigen da suke yi kan sarkin shi Allah. Lafiya rawanin sarkin da yana Allah Allah ya daura wannan rawani. Na sarkin zango kenan. Ga sarkin Wangarawa, wayan ga dukkan su baki ne ga wallahi ya wuya wani bai neman su da wani sharri. Shi sa su wayi gari ba kariya mugun aiki ne. Ta wani irin kariya na malamin boka? Subu la kariya irin su manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai malumma mun je karatu mun komo mun zo muna da'awa ko? Kai wani ma kun je makarantar nan karatun da kuka yi nan wani ma karatun ya fi ka sanin karatun ko ya ci ya barka, amma kun komo gida shi Allah ya ɗaukaka ka shi bai kai ko ina ba, kana ji ya ƙyale ka lafiya. To haka kuma malumman da Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku kuma bai kamata ku ƙyale kanku haka nan ba. Akwai wani haihuwa Allah ya bashi, yana haihuwan yaran maza, yana haihuwa Allah ya garwa ya haifu maza a haifu mata, shi ma ana neman shi da wani abu. Kai muna iya muka duba yaran mu ma, yaran da Allah ya ba mu, kana da ka duba yaran nan, in ka duba mugun mugayen mutane cikin wanga duniyan ga, to wallahi baka kwana har gari Allah ya waye kan yaran ka kawai. Sai sabin da nake son ku gane ne, ya kamata kowa ya tashi ya saya. To tashi mu sayan nan karatun shi za mu yau.
Allahu akbar.
Na Qur'ani da sunnan manzo Allah. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. Ga 'yan Turai suna kallo na, an je kasan turan ga dukansu suna jaman, amma zaka duba ni'man wani yafi na wani. Eh, Allah ya ɗaukaka wani kan wani. Ga wa'ansu suna America wurin aiki guda ko kuma aiki daban-daban, Allah ya ba wani aiki ya fi na wani, samun wani ya fi na wani, wani abin ya kwanta masa. She ka ga kan wallahi wallahi barin gaya maka, kaka gana maka dariya wo, akwai magana. Kana da wurin kwana mai kyau America, ka zo kasan Ghana ba guda ba ba biyu ba, ka gina ɗaya ka gina biyu, ga yara Allah ya maka nema, kana kai ka kana dariya, baka kare kanka. A malam kai ma ba mai sakaci da ya kai ka.
Allahu akbar.
Ana neman kowa. Su ake neman mutane? Mayu. Su ake neman mutane? Masu hasada. Su ake neman mutane? Makirai. Yanzu haka ina baka labarin ga akwai wanda saboda kai ba a kwana, kana hana wani kwana. Ta wanga duka baki ɗaya manzo Allah ya nuna muna mafita kan me?
Sallallahu alaihi
Azkaru sabah wal masa. Wanga shine hisnul hasin, kariya mai ƙarfi sosai. Bai kamata ka tashi da safe fa kana duk wanda ya tashi da safe, musulmi da kai ka tashi da safe, tun da safe har dare baka yi kariya ba, to wallahi kai da kanka ma baka gode ma Allah da ni'iman da Allah ya maka ba.
Allahu akbar.
Dukkanmu ya kamata. Duba, wallahi wallahi ana shiga boka kanka, ana maka sihiri daban-daban. Allah ne bai bari yayi aiki ba, shi yasa yake maka kaman ba yi komi ba. Eh, Allah ne bai yadda ba. Eh, Ubangiji ne Allah bai yadda ba. Kan mu fara ga wata bauyan Allah, wata bauyan Allah. Wani bawan Allah ya zo wurinta da neman aure, neman ta da aure. Bauyan Allah ce kyakkyawa, ga karatu, ga ilimi, ga kyau, kuma balaraba ce. Sai bawan Allah ya yi fama, ya yi fama, shi ta ce ya yi haƙuri ta yi istikhara. Da ta yi istikhara ta kare, shi ta ga alama, alamomi. Istikhara ba yi a yi mafarki. Sannan ba wani malamin boka da ke ma wani istikhara. Sannan ba wani munafikin malamin suna da zai ce ka bashi kuɗi a mai istikhara, don suna dabara. Malamin suna shi ce ba da barin maka. In kai me zaka gani? Kai sahabbai manzo Allah ya nuna musu ne suka yi. Ba sahabin da manzo Allah ya mai istikhara ya kai da kai ma wani. Ba sahabin da manzo Allah ya tara su ya karɓi kuɗin su ya karanta musu Qur'ani, ya kai zaka karɓi kuɗin wani ka karanta mai Qur'ani. Ba sahabin da manzo Allah ya yi masa ya karanta ya yi rubutu ya bashi ya sha, ya kai zaka yi rubutu ka ba wani ya sha. Manzo Allah ya rubuta ba wani.
Sam.
To inda manzo Allah bai rubuta ba kowa ba, ba wanda ya ise mu da bayanin rubutu.
Insha Allah.
She ka ce muna ka nuna muna ranan da ya sha da yanda ya sha da dalilin shan da ayoyin da ya rubuta da ya wanke duka. Ya kamata ka muna wannan bayani. In ba wanga ba su kowane ne ba ruwanmu.
Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Sai Allah ce mi, manzo Allah ce mi, kitabullahi wa sunnati, ya kare. Shi yasa Imamul Albani Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
In kana wani kwane kwane she gama ka da ayoyi da hadisai. Yana da ƙarfin hujjoji sosai. Shi yasa irin su Imamul Albani yanzu haka zamanin mu ga cikin kasan Afirka gaba ɗaya, wanda nake ga yayi kama da Imamul Albani shine Dr. Sani Rijiyar Lemo.
Allahu Akbar.
Yana da ƙarfin hujjoji. Sai dai kurun ka zama mai hasada. Amma wallahi ka sallama masa. Mun kare ma ya buga littafi na tafsiri mujalladi daidai shida, kuma ya yi shi Larabci da Hausa don ya sauwake ma al'umman yaren Hausa a kasan Afirka.
Allahu Akbar.
Malam Allah kiyaye ka.
Amin.
To kaga wayannan duka baki ɗaya, wayan ga duka baki da muke bayani ta ɓangaren su sihiri da ta ɓangaren boka, wane ne wanga bauyan Allah da muke bayani a kanta da ta ce za ta yi istikhara. Da ta yi istikharan shi ta gano cewa wannan ba magana ba mijin aurenta ba ne. In na ce ba mijin aurenta ba ne, manzo Allah ya ce in kai ka kare Allah ya nuna maka alamomi, ka iya kaga kana gama istikhara shi ka ji abin ma baka so. Kana gama istikhara shi ka ga zuciyanka na me yana karkata zuwa ga abin, ba wani mafarki. In ka ga wani abu cikin mafarki ka ga abu mai kyau ne, to Allah ya nuna maka. Amma bai yiwuwa ka ce wallahi ha da ka bani kuɗin na miki istikhara ma ga abin da na gani, karya yake yi. Ba wanda ke muni istikhara, kai da kanka ke yi. Sabai suka ce manzo Allah ya koyar da mu istikhara kamar yadda yake koyar da mu sallah.
Allahu Akbar.
Da ta yi ta kare, fa atadharat ilaihi, da ya zo ta ce wani kai haƙuri, ni ba za mu yi aure da kai ba. Ya je ya kuma komo ta kiya, ka san maza akwai mu da naciya. Ya komo ta kiya, ya komo ta kiya, ya komo ta kiya. Shi ya gaya ma abokansa duk hanyar da zai bi aure ta, shi aure ta. Shi ya je wurin yan iskan nan, maluman boka da yan turu da masu sihiri. Da ya zo ya gaya da malamin, ya ce malam wance nake son aure kuma ga yanda nake so. Malam ya ce wanga sauƙi ne. Ya ba shi kuɗi mai yawa, ya ce bayan sati dai ka koma. Mu muka ce ka koma bayan sati ɗaya. Shikenan aka yi aikin da za a yi duka baki da duk shaidanci da za a yi, duk shaidanun da zai kira, duk ya kira, duk abin nan. Bayan kwana 10 bai bar ma she kara don a ba da lokaci kadan, kai wani gaggawa. Bayan kwana 10 da ya koma, she ya ji kin da ta mai na farkon, na biyun ga mayafi na farkon.
Allahu Akbar.
She komo wurin malam, ya ce malam ya bayani ka ce mu koma, ka ganda ana koma wurin malamin boka ka da yayi, in ya maka bai yi ba ka koma. Ya ce malam abin bai yi ba. In ya ce maka wani riga ka sa wannan rana, shi ka ce a malam irin rana wani riga kake son in sa. In ya ce ja, ka ce ja na sa. Amma ya tambaye ka wani riga ka sa, in ka ce yellow ko shi ce maka da ja ya kamata ka sa. Shi yasa in ya tambaye ka ranan wani abinci ka ci, shi ka ce malam da shi wani abinci ka ce in ci. In ya ce tuwo, shi ka ce tuwo na ci mai zafi.
Allahu Akbar.
Marasa mutunci ne, shi yasa kai ma ka mai rashin mutunci. Shi yasa da ya koma ya ce malam na yi na yi bai yi ba, na yi na yi bai yi ba. She ya ce duba bari in ga maka gaskiya, lokacin da nake aikin da aljannun da shaidanan da nake aiki da su, ana zuwa a buga bai yi, a buga bai yi, na yi na yi bai yi ne. Ba yanda ban yi da ita bai yi, hanyar da na bi da ita duka na shaidanci da na sani duk bai yi, har hallaka ma dai zo mini. Malamin bai kwana. To dama an riga an nuna mata inda take, shi yasa wani abinci kalamarinta. She mai shebi ta ce wance wallahi ina son gaya miki gaskiya, ke an nemi a yi aiki kanki, amma gwada mi wani irin hali kike ciki. Ta ce innani wallah la atruku azkara sabahi wal masa'i abada.
Allahu Akbar.
Ta ce rayuwa na gaba ban taba tashi da safe ban yi azkarin sabah da masa ba. Shi ce ta ce aqra'uha bi yaqinin wa hudur qalbin. Ta ce in zan karanta ina karantawa da yaqini, kamar addu'an ga tunda manzo Allah ya faɗi buƙata ya biya.
Insha Allah.
Wa hudur qalb, ina dokan zuciya na kuma in sallama. Na gaya ma wani bawan Allah da ya kira ni kan neman biyan buƙata, sai na ce da zan maka nasiha wo, zan gwada maka addu'a fa, amma ba gwada maka addu'a ba in ka zo kana tabakidi taba karatu ne bai yi. Don zai yi kace bari in je wurin Anas, shan je kuma wurin walan wani in gaggama su duka baki da bai yi. She ka ajiye su duka ka zo mun baka na Allah da na manzo Allah.
Sallallahu.
Amma kana son ka gama mu ne ka garwaya, domin akwai wanda zai zo wurin ka fa ya tun ajiye rubutu da laya, she ce bari kuma in je wurin Ahlus Sunna, bari in je wurin wani. Kai haka da ka saura, haka za ka saura, haka za ka saura, buƙata bibi a cikin wahala, haka mutu cikin banzantaka. Ta ce wa hudur qalb.
Ina dokan zuciya na in ajiye azkar as-sabah wal masa. Akwai wanda na sani ni, akwai wanda kaga ba ana wa'azi ba su ana kiran su. Akwai wanda na sani ya wiya da safe da yamma ba karanta wannan addu'an ba. Sai ya koma malamin bokan ya ce a ni da kaina na gano alama. In dai azkar as-sabah wal masa, addu'o'i, in an ce azkar as-sabah wal masa ba wani addu'o'i ba ne, addu'a ne manzo Allah bai taɓa barin shi ba har ya koma lahira. Da ya tashi da safe, yana gama tashi safiya, kai Annabi Muhammad da ya riga ya buɗe idonsa bai yadda shi ya gode ma Allah.
Sallallahu alaihi.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. To kana wanga addu'an da kana furkawa kana buɗe ido kace alhamdulillah, dangin godiya gaba ɗaya ya tabbata zuwa ga Allah. Wani Allah me yayi? Yace ahyana, ya matar da wa'ansu amma mu ya taya shi da mu, ya rayar da mu. Domin an tashi wani ya mutu, wani ya mutu, wani ya mutu. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wan-nahar. Akwai wanda ba su tashi ba. She kace alhamdulillah, dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda yake ahyana, ya rayar da mu ba da ma'amatana, bayan da ya samu kwana jiya. Wa ilaihi nushur, in kuma shine ƙarshen shi ne mako zuwa gare shi ne makoma yake. Duka mu baki dai za ta tattara mu zuwa gare shi. Wanga kurun kana yi shi Allah ce to tunda ka gode mini kana cikin hannuna.
Allahu Akbar.
Manzo Allah shi wanga addu'a. Manzo Allah na gama wanga addu'an shi, dama kun san manzo Allah kumin laila ne. Manzo Allah na tashi ya tsaya, tashi ya tsaya, amma wa yana tashi ma Allah ne. Allahu akbar. Domin kana neman taimakon Allah, in kana neman kariyar Allah, sarki sarki da kai muke, musamman sarkin zango. In kana neman kariyar Allah, domin cikin zango the most powerful position yanzu haka cikin zango shine sarautar sarkin zango.
Ina.
To bai kamata a ce sarkin zango na kwana har gari ya waye ba.
Sam.
Ya kamata sarki ko da raka a guda ne ko raka a uku ne ka ta yi, don miyagu sun yawa baka sani. Kuma wani bi ma ana ce maka mu ne makiyanka, shi wanda ke buɗe baki yana ce maka mu ne makiyanka nan shine makiyinka number one. Yanzu haka muna maka magana ga ya dame shi, don za mu nuna asirin da zai buge shi yar.
Allahu Akbar.
Eh, za mu nuna asirin da zai buge shi yar. Kagan ka tashi Allahu akbar kai sallan dare. Domin Allah a dalilin ne yasa muke bayanin karatun Qur'ani da sallan dare. Allah ya ce wa idza qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Shi yasa karanta Qur'ani ba zallan karatun Qur'ani ba, kuma cikin sallan dare. Na ransa da Allah in ka tashi da safe ba wanda ke cikin kiyayewan Allah, ba wanda ke cikin kariyan Allah ya kai ka.
Allahu Akbar.
Musamman irin wanga sarautan. In an gama sallan asuba, Annabi Muhammad yana gama sallan asuban, yana gama sallan asuban, shi manzo Allah kuma ya zauna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan manzo Allah ya zauna lokacin zaka ga addu'o'in sun fara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan manzo Allah me yake farawa da ayatul kursi. Shi yasa to kaga irin wanga duka baki ɗaya, wanga garabasa ne muke ba su sarki da manya-manyan malummun wanda Allah ya ba su jagorori, ga su Haji Umar Imam, kuma shi ga Sheikh Ismail, ga su Sheikh Kamil. Wallahi anya cikin tafiyan sunna wani na neman ranar da za su fari ya samu kujera.
Wayyo Allah.
Eh, anya wallahi ana cikin tafiyan sunnan gawo wani na Allah Allah yaushe ne ba Sheikh Ismail ya zauna kan kujerar.
Yawa.
Shi yasa shaida irin wanga addu'o'in, irin mai wanga tunanin, shi Allah ya sa mu da liman mu bisa shi.
Insha Allah.
Mu bisa shi. Irin mai wanga tunanin ne shi Allah ya sa mu da sarki, bafadin sarki da ke wannan, mu bisa shi. Mu bisa shi insha Allah, mu bisa shi sarki ya samu kanshi.
Insha Allah.
Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana gaya masa sahabbai cikin hadisin da Al-Harith al-Ash'ari ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ya ce manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ba annabin Allah Annabi Muhammad ya ce masahabai amurukum an tadhkurullah, amurukum, ina muku direct umurni, ina ba ku direct umurni, an tadhkurullah, ka ku yadda ba ku ambaci Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tadhkurullah, ku ambaci Allah, domin kwatankwacin wanda ke ambaton Allah kaman wani ne bayan Allah makiye suka bi shi, ana bin shi fagen yaki, ɗan adawa na bin sa, shi ya samu ya je shiga cikin hisnin nan, irin shi fortun nan ya shiga, da ya shiga ba inda za su bi, ya ce to haka ne, ba wanda ke kuɓuta game da kiyayyen masu kiyayya, maitan mayu da masu sihiri, kamar wanda yake yana ambaton Allah. Da kai azkar na magana ya kare. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'an da manzon Allah she ce in kai wannan addu'an nan ku fita, in kai addu'an nan kaza. Kaman fita gida da manzon Allah ke muna bayani, da ka tashi da safe, manzon Allah na gaya mana cikin hadisi ya ce ja kharaja ar-rajul min baiti, in mutum ya fita daga gidansa, in ya fita daga gidansa, kaga in zaka fita daga gidanka ka fita waje, yanzu zaka ka gamu da mutane kenan. To shi manzo Allah ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, zan fita amma zan fita da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Bismillah, zan fita da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. La haula, ba dabara, wala quwwa, ba ƙarfi, illa billah, sai ga Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa bari in ga muku wani abu. Manzo Allah ce la haula wala quwwa, point ne. Ina roko muna da time, don na son duk inda muka kai mu buga point har mu punch kuma.
Insha Allah.
Kaga ce la haula, dabara, wala quwwa, da ƙarfi. Yace ban da dabara, ban da ƙarfi, shi ga Allah. Rayuwa duka gaba ɗaya, in kana nuna kai ka iya dabara, ko dabaranka zai sa ka ci nasara, ko karfinka zai sa ka ci nasara, from kana wannan tunanin na you are a failure. Cikin komi, cikin komi. Sarauta ne Allah ya baka, she yana maka kaman inda kake kaiwa cikin sarautan kan da wani dabara, da wani irin wani taro da kuke yi, da wani dabara da shi dai daka sarautan nan, she Allah ya sa ba ku kai ko ina. Shi yasa duk lokacin da ka ce ma Allah kama la haula wala quwwata illa billah, ba abin da ke burge Allah kai wannan. Allah gani nan fawo, banda dabara, banda ƙarfi. To wake da dabara da ƙarfi? Shi ka ce Allah kai. Yana burge Allah ƙwarai. She kaga ana cin nasara cikin kwanciyar hankali, she ka rasa ma ya aka yi ka kai inda ka kai. Maluma na ba mu labari suka ce mutanen ƙwarai gaba da yansu, mutanen ƙwarai gaba ɗaya, ya wuya ka game shi na zaune bai cewa la haula wala quwwata illa billah. Eh, salaf da annabawa da sahabban manzo Allah, ya wuya ka ga sahabi na zaune, in dai ba wani magana ake yi ba, in yayi shiru gaba ka ji la haula wala quwwata illa billah. Allah ya saka da alheri. Irin wanga kalmomin ga bakin yayin mu muka ji. Eh, manyan mu da kaga la haula wala quwwata, la haula wala quwwata, babban addu'a ne, babban kariya ne. Sai manzo Allah ce la haula wala quwwata illa billah. Sai in yayi wannan, manzo Allah ce duk wanda ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwa, kaga zai yi zaka fita ne, zaka je fada. To in da ka je fadan nan, tun daga wurin zuwa fadan da duk abin da sarki zai yi tun da safe har dare yana cikin kariyan Allah.
Allahu Akbar.
Ba wanda ya isa. In malami ne, tun daga safe har dare kana cikin kariyan Allah, ba wanda ya isa. An yi dabara a buga a je a komo, kana sai inda kake.
Insha Allah.
A yi a yi bai yi. Don mutane da yawa na ganin kamar tafiyan da muke ga dabaran su zai sa su ci nasara. Shi kaga mai dabara bai cin nasara, wanda ya zauna bai dabara shi ke cin nasara. Mai wayo wanda ya ce shi yana da wayo yana da hankali ba nasara. Wanda ka ce wawa bai iya ma shi ke cin nasara. Wanda ke cewa mu ke da ilimi bai kai ko ina. Wanda aka ce bai da ilimi yana samun ɗaukaka. Domin lamarin ilimin, lamarin ɗaukaka, Allah ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In kasuwanci ne, la haula wala quwwata illa billah, insha Allah shiga gaban kasuwancinka. Kai da yaranka za ku fita, akwai miyagun mutane. Wanga addu'o'in ga kana yi, manzo Allah ce in kai ka kare, she a ce maka, she Allah bar mala'iku su ce maka hudita wa kufita wa wuqita. Tunda ka sallama labarin ka ba Allah, hudita, an shiryar da kai, an kare ka gaba ɗaya, ka dace, magana ya kare. In ai haka kun samu da ke faruwa, shedanun duniya gaba ɗaya in sun ganka duwa she su sunkuya suna jan baya.
Allahu Akbar.
Fa yaqulu shaytanun li akhar, she shaidan ya gaya ma wani shaidan ya ce hey, ka kai wasa wa wanga ya riga ya doki lamarin shi ya sa hannun Allah, kaka bin da ya zabi ka ƙone. Kalmomi faɗi fita cikin bakinka. Kun ga mun yi bayani, muka yi bayanin khatarul lisan. Kana iya magana ya saka cikin bala'i, ko ka yi magana kuma ya saka cikin ni'ima da rahama Allah da kariyar Allah. Shi yasa bakin ga ya kai mutum aljanna, ya kai mutum kuma wuta. Kalmomi za ka yi ya burge Allah. Annabi Muhammad, wanga hadisin da muka karanta Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Al-Albani ya inganta wanga hadisin. Bayan Allah muna bayanin azkaru sabah wal masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Allah ya waye, manzo Allah na gama sallah, don akwai miyagun mutane. Kun sabi ne sa na yi wannan? Manzo Allah ma an masa sihiri.
Aka duki gashin manzo Allah aka yi sihiri aka je aka jefa cikin wannan rijiya. Sannan Allah ya sauko da ayoyi ya nuna da manzo Allah hanyar da zai biya kare kansa. In dai manzo Allah na tashi wanga kariyan, kai me kake jira? Yasa bayanin da na muku ga, in dai lalle kana cikin wanda Allah ya yi ma wanga, Allah ya yi ma wanga ni'ima, ko kuma ina muku bayanin ga wani ma yanzu haka yana tsoron wani abu, wani na cikin wani damuwa. Mun gane, yanzu haka muna muku bayanin ga wani na cikin damuwa, mutane na kiran mu, wani suna cikin damuwa, wani suna cikin wani abu, wani na tare da mutane yana tsoro, yana cikin fargaba. Lafiya ba nuna mai sunna ba, laya da rubutu aka nuna mai. Don Allah, in dai bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, da wanga da rubutu wanne zaka amfani da shi? Da wanga da laya wanne zaka amfani da shi? Ga manzo Allah ya ce maka bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, inna kuma shan rubutu ya zo.
Sam.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, inna laya. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, na kambu. A antum a'lamu amin rasul? Ku kuka sani ko manzo? Duk abin da manzo Allah bai yi ba, in kai karambani ne, karambani ne. Annabi Muhammad kaga manzo Allah shi ya zauna, manzo Allah da ya karanta ayatul kursi, kamar sahabbai na tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ya ma'anan karanta ayatul kursi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce duk wanda ya wayi gari in ka karanta ayatul kursi tun da safe, to kana cikin kariyan Allah har lokacin da rana zai faɗi, ba abin da ya sai ta baka.
Allahu
Shi yasa in da kai wannan karatun nan sai ka kudurta da kai da yaranka duka gaba ɗaya. Mun gane ko? Da kai da yaranka duka gaba ɗaya. Bayan kayi wanga ya shafi kai da iyalinka, amma kuma yaran kuma ya kamata ka musu addu'a na musamman wanda manzo Allah ya yi ma Al-Hasan da Husaini. Manzo Allah na kira Al-Hasan da Husaini, u'idhukuma bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Da safe dukan yara za su fita, kun za ka fita ka bar su, domin akwai miyagu wanda in ba ka nan she ka ga abin da ake ma yaranka. Inda Allah zai bar ya nuna muna bayan mu abin da ake ma yaran mu, ha! Na rasa da Allah da baka dariya da mutane. Mutum mugu ne wo, mutum mugu ne. Suro nipa ne jai samai samai biya ni ho, nipa wani ne bibia
Allahu Akbar.
samai biya ni ho, ba wani samai, mutum ne komi. Mutum yana da ban tsoro, yana kusa da kai, yana dariya, ya buɗe hakoransa, ashe hakoran zaki ne. Shi sa shaida wanga. In ka gama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadithi da sahabbai suka ce wata ranan wani dare ne an yi ruwa sosai, shi suna neman manzo Allah su yi sallah tare da shi.
Sallallahu.
Da suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce adaraknahu, da muka gan shi, shi tambaye mu asallaitum, kun yi sallah? Shi suka yi shiru. Asallaitum, suka yi shiru. Shi manzo Allah ya ce ma ɗayan daga cikin sahabbai ya ce kul, shi ya shiru. Manzo Allah ya ce kul, shi ya shiru. Manzo Allah ya ce kul, shi ya shiru. Sau nawa kenan? Sau uku. Shi ya ce ma aqulu ya rasulullah, manzo Allah me zan faɗi? Shi ya ce kul a'udhu, kul huwallahu ahad. Ka faɗi kul huwallahu ahad. In ka kare ka karanta kul a'udhu bi rabbil falaq. In ka kare ka karanta kul a'udhu bi rabbin nas. Uku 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 uku. Kaga addu'o'in da muke muku bayanan ga suna da ka'idodin da manzo Allah ya nuna su. Inda ya ce uku uku, inda ya ce guda guda, inda ya ce dari dari. Kaka shiga gaban manzo Allah. In kaga manzo Allah ya ce uku, akwai Allah abin da ya nuna mai, akwai abin da Allah ya nuna mai ya ce ayi uku.
Sallallahu. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi
In kaga manzo Allah ya ce bakwai, kai kanka ka san tunda kai kana da hankali, manzo Allah ya fi ka hankali. To in kaga manzo Allah ya ce bakwai, akwai dalilin bakwai. In kaga ya ce 100 ko 70, akwai dalilin shi. Wannan ka'idan da ya dibiya ka kan nan, in kana neman biyan buƙata, she ka bi ka'idan buƙata ya biya. Manzo Allah ya ce wanga uku, wanga uku, wanga uku. She ya ce da manzo Allah in ne haka me zai faru? Manzo Allah ya ce komai bai samun ka hatta tumsi, hatta tusbih. In ka karanta yanzu da nace maka kul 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 ga da nace ka karanta, in ka karanta har garin Allah ya waye, ba abin da ya samu, ba abin da ya sai ta baka.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce kuma ana gama safiya, in ka gama sallar asuba da ka karanta bayan ayatul kursi, magana ya kare har lokacin da rana kuma zai faɗi. Umfe waya upe diyan. Akwai yanzu in muka raba musulmai kashi 100, kusan 70% an yi karanta ayatul kursi. Ko da ke wani kan iya sauka ya jiji mai ciwo sosai, amma ba laifi ba ne.
Abin da sani ce kuwa laifi, duk wanda ke fama yayi bai yi, yana jijjin abin ciwo, ladan shi biyu ne. Kamar yanzu haka misali wa mu Allah ya muna baiwa na iya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kage yanzu haka na karanta ko? To in a kaddara ban karanta ba, yanzu na karanta, in kana nema na, na gama da kai kenan.
Allahu Akbar.
Yanzu haka ina baka haushi, na gama da kai yanzu haka. Kuma na yi ima kuma ba abin dariya ba ne. Yanzu haka na karanta ga magana ya kare, komi bai samu na illa ma sha Allah.
Insha Allah.
To manzo Allah ce duk wanda ya wanga karatun komi bai samun ka. She aka samu wani yanda na karanta ga wani ya ce malam mu ba mu ya mu yi haka kaka damu. Kaga ninga duk abin da na karanta kowane harafi da ya lada 10, kowane harafi da ya lada 10, lada 10 har na kai ƙarshe. Amma kaga kai da kai karatun dan ba, kowane harafi lada 10 da ladan kuma wahalan da kake yi ba kai ka karanta da kyau.
Allahu Akbar.
Shi yasa wanda ke karatun bai iya yi ba yana samun ladan arufan, kuma faman bai iyawa amma yana yin, kuma ana bashi ladan fama. Shi yasa kaga kai gwani wanda ke faduwan ma ya fi ka lada, shi lada biyu yake samu. Shi yasa in an bashi 10 shi kuma a kara mai kuma na jin ciwo. Shi yasa kaka ga wani bai iya ba kana mai dariya. Ashe wani bai iya, wani na fama ya iya, don ba mu duka an kai mu makaranta mu duka, amma ba mu duka Allah ya sa muka iya muka yi ba. Kai kuma da kai ya kai ba kafi kowa ba ne, wanda bai iya yayin ba kuma ba wai zuku ko gajiyawa ba ne, haka Allah ya kaddara ma kowa. Wanga shine in ka karanta ga ayatul kursiyu, kaga zan muku bayani inda ayatul kursiyun kur ne ya ishe ka, balantana kuma ka bi shi da kul auzai, she ka tangan yayi ƙarfi, a kawo mala'iku, a kawo duk kariyan Allah, ba wanda ya sai ta baka shi Allah, she in shi Allah ya ga dama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya gama shi manzo Allah ya ce amsaina wa amsal mulku lillah. Gashi nan mun shiga cikin yammaci, mun shiga wa amsal mulku lillah, mun kai da yamma, duk sarauta kuma na Allah ne. Walhamdulillah, dangin godiya gaba da ya tabbata ga Allah. La ilaha illallah, babu kowa shi shi, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya cikin sarautansa, shi kadai ne. Sai ka ji lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ji shi manzo Allah ya ce rabbi yawo Allah, kai manzo Allah ya iya magana. Shi manzo Allah ya ce rabbi yawo Ubangiji na, as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila. Allah daren ga da muka shiga duk alkhairin da ke ciki kai ka sani, kuma ina roko wurinka. Wa sharra ma ba'daha, da sharrin da ke bayanta. To kaga yanzu haka alkhairin da ke cikin gadari akwai wanda ya san shi, shewa. Sannan sharrin da ke cikin gadari akwai wanda ya san shi. To kaga in ka ce as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa sharra, as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha, da alkhairin da ke bayanta, bi ma'ana ka roki alkhairin da ke ciki da alkhairin da ke baya. Na yi kuskure farko, wa khaira ma ba'daha, da alkhairin da ke bayanta. Sannan wa a'udhu bika, ina neman sarin ka kai Allah, min sharri ma fi hadhihi al-laila, da sharrin da ke cikin gadare. Sharri daban-daban, akwai wanda yake sharri physical ne, ana jiran ka, amurobis na jira. Akwai wanda kuma spiritual ne, wani mai hasada, idon shi yayi ja kanka, yayi hasada har ya zama maye. Mai sihiri cikin daren ga ana fama a maka sihiri, wani bi an debi wani kasa, an debi wani abinka, ana wani sihiri, kana wanga addu'an sha Allah ya bubbuge su yayar. A tashi da safe sha ga lafiyanka na yau yafi na jiya.
Allahu Akbar.
Yanzu haka dariyar da kake yi yana bata wani rai. Wallahi dariya kawai na bata wani rai. Me yasa baka cikin damuwa kamar da yake cikin damuwa? Shi yasa kaga in kai wanga, sannan rabbi a'udhu bika min al-kasal wa su'il kibar wa a'udhu min azabi fi an-nar wa azabi fi al-qabr wa idha asbaha qala asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Wanga addu'o'in ga lokaci na kurewa, manzo Allah su yake in ya gama wannan. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'an da manzo Allah ke yi, addu'an da Abu Hurairah ya rawaito, domin yana cikin Hisnul Muslim.
Sallallahu
Ina muku bayanin ga Hisnul Muslim ga gobe Alhamis ko gobe Laraba? Gobe Laraba, ranar Alhamis bayan sallan Maghrib, karatun da Malam Abdul Latif ke koyarwa kenan. Ranan Alhamis bayan sallan Maghrib zuwa sallan Isha, karatun Malam Abdul Latif kenan. Shi yasa kuma Hisnul Muslim zaka gan shi ne fa, wani app ne yana cikin phone. Yana cikin phone, kuma yanzu an yi shi Arabiya kuma aka transliterating shi. In na ce an transliterating shi, in ba kai ka karanta Larabcin, in kana ka karanta Turanci, an maka shi cikin Turanci, kana karanta shi Turanci, kana karanta shi Larabci amma da harufan Turanci. Transliteration kenan. Kun ga Hisnul Muslim ke ga garkuwar musulmi. In dai kana da wanga, manzo Allah ya nuna maka, ka bar manzo Allah ka je ka bi na wani boka?
Sam.
Ga kariyan manzo Allah fa, wanda ya je gaban Allah, shi da Allah suka yi fira, wanda ya shiga aljanna ya ga abin da ke cikin aljanna, ya leka wuta. Manzo Allah bai shiga wuta ba, ya leka ne. Eh, ya shiganta, ya leka ne, ya gani, har ya ga wani zaure ma, ya ga mata sun yawa wurin, ya komo ya ba su warning. Wanga addu'o'in ga kenan. Hisnul Muslim, ga appin da kan shi, ka gan shi, gashi nan, appin kenan. Yana ina son kowa na da shi, wani ma ya download amma bai karantawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gurguje shi kuma ce idza asbaha ahadukum, manzo Allah ya ce in dai yanku yammaci ya kai gare shi, gari ya waye gare shi, asbaha daga safiya kenan, kawayi gari, falyaqul, ka faɗi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Annabi Muhammad ya ce wa idza amsa, in dare inda yamma kuma shi ka ce me? Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahu al-Albani. Magana ya kare. Bayan Allah, wanga addu'o'in akwai da manzo Allah ke yin su, kai kanka in ka ji abin da ke cikin addu'an, ba shi an gaya maka abin da yake yi ba, ma'anonin addu'an ya nuna maka abin da yake yi. Annabi Muhammad yana daga cikin addu'an da manzo Allah ke yi, akwai wani istighfari da ake kiransa sayyidul istighfar. In an tara addu'o'in istighfari, shugaban su kenan. Shaddad ibn Aus ya rawaito wanga hadithin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sayyidul istighfar, shugaban istighfari gaba ɗaya, an taqula, kace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, kai ne Ubangiji na, babu kowa shi kai, khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne. Ka san kai ladabi, ai ladabi. Khalaqtani, kai ka talice ni, wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Alkawalin nan na Allah ina kai, sa'annan kuma na tabbatar Allah ka tare mutane ranar tashi alkiyama, wannan kuma na imani da shi. Mun gane ko? Akwai ruwayan da ya ce ahadtuka ko wa wa'adtuka bil imani bik, wannan duka wannan riwayan nana. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman sarri a gunka da sharrin da ni na aikata, domin kana iya ka kulla wani sharri, in bala'in shi zai koko kanka ba kyau. Wanga duka manzo Allah ke wanga addu'an fa. Manzo Allah na wanga addu'an ga kai kanka ka san manzo Allah ba da kanshi yake ba, yayi ya baka ne. Eh, oye da ma'o yayi ne kurun ya baka kurun. Abu'u laka bi ni'matika alayya, a atarifu, ina itirafi da duk ni'iman da kai ne.
Allahu Akbar.
Ido kai ka mini, hanci kai ka bani, kunni kai ka bani, abincin da nake ci, lafiya na, Allah ina kara tabbatar maka, ina itirafi duk abin da nake ji na ni'ima naka ne.
Allahu Akbar.
Wa abu'u laka bi dhanbi, sannan Allah gani nan na yi laifi kuma ina itirafi na yi laifi, ka yafe mini. Faghfir li, ka yafe mini. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba wanda ke yafiyan zunubai she kai. Malumma suka ce Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya karanta wanga addu'an yana da ƙarfin yakini a cikin zuciyarsa, in ya mutu, in ka karanta shi da safe she ka mutu gabanin faduwar rana, ba abin da zai hana ka shiga gidan aljanna insha Allah.
Allahu Akbar.
Haka kuma in ka karanta shi, mun gane ko, tun da yamma kan da safe shekarar su, ba abin da zai hana ka shiga gidan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga addu'an da manzon Allah yake yi, shi ma wanga addu'an yana da ƙarfi, yana da mahimmanci. Manzon Allah ya ce Allahumma afini fi badini, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Addu'an ga in kana yi, kai da curuta ya kare.
Domin kaga ido da kunni da baki da duk gabobin jikinka, kowa na son ya more da nashi har da zai mutu. Ko kada nake, wake son kan ya mutu ya farsa hannu guda? Wake son kan ya mutu ba ido? Shi yasa farkon manzo Allah, shi manzo Allah ya ce Allahumma afini fi badini, gangan jikina duka Allah ka bani lafiya. In an ce gangan jiki yana da muhimmanci, ina son kuma da hankalinku. Ido, baki, kunni, kai, kafa, mazakuta.
Allahu Akbar.
Kaga ana bayani an kai wurin wannan kabbara. An ce kai kai shiru, an ce kunni ka, an ce mazakuta ka, ce Allahu akbar. To yanzu mazakutan ka na aiki ba kafafa ko ne Ustaz? Shi yasa manzo Allah akbar. Ni shi yasa don yanzu haka wannan zaune kaga ce jarbabbe ne o. Ana karantar da kai kana maganganun banza. In ban faɗi maga za ka gane. Kisa manzo Allah na addu'a yana wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina, sai manzo Allah ya ce wa quwwatina wa quwwatina. Domin kana son mazakuntan ka ne yana da ƙarfi har ranar mutuwanka.
Allahu Akbar.
Yana da muhimmanci sosai cikin rayuwanka. Yana da muhimmanci ƙwarai. Baga mutane ana ta fama wanga fama ya shawo ya shawo ya shawo kaka sha komi. Wa quwwatina ita yi afini fi badani.
Allahu Akbar.
Sannan fi badanin na wurin na ciki. Shi yasa kaga in kana addu'an kana addu'an ka tashi da safe kaga yayi ƙarfi din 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 wurin Allah.
Sallallahu alaihi.
Allah ne. Sannan ba Bahaushe, malam Bahaushe, ina jin next week baka shigo a cikin studio na kuma kai ka siya waje don ka bar na stack ban move. To Allah iya mana.
Amin.
Badani. Shi yasa kaga cikin yayi ƙarfi. Manzon Allah ji hakka gabobin nan. Manzon Allah addu'an da yake ya ci guba, guban bai shiga ba. Sannan manzon Allah ya ce Allahumma afini fi sam'i, majiyaida. Akwai wani kunni shi yafi naka kyau, kai ga naka kaman ganyen rogo. Wani kuma kunni na da kyau amma bai ji, ya kurma. Ce malam da kunni mai kyau ga, ya ce in kunni yake ji zo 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 ka ji da ba kunni daban ji daban.
Ina.
Akwai wani yana da baki amma bai magana. Shi yasa baki daban magana daban. Shi yasa manzo Allah na roƙon addu'a Allah baki na majiyai na sam'i kenan ko, sannan wa basari idon ga. Wallahi baka sanin darajar shirin da zaka rasa shi. Allah kana ganin abubuwa malam, kana jin daɗi. Allah kana ka ga abu baka taba bo gani kurum shi ka ji zim, kowa ya sani. Kai ga wani abu malam, in ba ka ya za yi ka ce kana son na mace, ai ganin ta kake yi, ka gani da ido ka ce kai Allah na halitta ido baka taba ma bo, ita kuma ta gani. Shi yasa ganin ga wani abu daban ne.
Allahu Akbar.
Kaga ka ce gidan gana da kyau ido, takalmin gana da kyau, zanin gana da kyau ido. Shi yasa kullum manzo Allah da safe shi ya roki Allah ya wanke idon ya gyara idon. Firi Allah zai baka shi firi kuma ita gyara maka shi firi. Ran da ya samu problem in ka je wurin dan adam ya dan samu maganin gyara shi, shi ya ce shi ka biya 10,000 Ghana cedi. To wurin zaka san darajar wanda ya baka shi bai karɓe ka ko 1 cedi ba.
Wayyo Allah.
Ka san mutum mugu ne ko?
Sosai.
Shi ba shi ya baka bo, gyara zai yi, wai shi ka biya 50 million. Za mu zo da wata bauyan Allah, Allah ya kawo ya sa mu zo next week. Da muna so muna fama mu zo da ita next week. Za mata operation, ina jin ciwon sickle cell sun ga ke damunta. 60,000 Ghana cedis.
Wayyo Allah.
Next week muke son mu zo mu aje ta, ina son kawo ta nan gani domin ina son kan tashi kun biya kuɗin.
Insha Allah.
Ban son irin abin da mun nemi taimako shi mu bar shi mu wuce. Don mun yi desperate kanta. Ba ta da kowa tun tana karama abin ke damunta. To ita ma muna mata nasiha. Ita wanga addu'o'in da muke faɗin ka.
Insha Allah.
Mun gane. Sannan shi manzo Allah kuma ya ce la ilaha illa anta. Babu kowa, ba wanda ya cancanci bauta shi kai. Manzo Allah na Nana tashi su uku. Wurin lafiya kenan. Sannan manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu min al-kufri wal faqri wa Allahumma inni a'udhu min azabil qabri la ilaha illa anta. Wato kaga an roki duniya kuma an roki me?
An roki lahira. Manzo Allah na neman tsari kada Allah ya sa ya zama kafiri. Don akwai kafirai, yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Da yamma mu'mini, kan da safiya zama kafiri. Shi yasa manzo Allah na ce Allahumma, ya wa Allah, kai ne Allah, a'udhu bika min al-kufr, ina neman sari da in samu kaina cikin kafirci. Ashe an ya samu kai cikin kafirci. Eh, ba ya ce mutum kafiri, gashi manzo Allah na neman sari ga kafirci. In kaga ana neman sari ga abu, ana iya fara ciki. Sannan ikon Allah wal faqr, Allah ina roƙonka, ina neman sari da talauci.
Sise. Amin.
Wani ya ce ya manzo Allah bai kuɗi ba, ai kuɗi manzo Allah ya fi kowa har ya mutu.
Allahu Akbar.
Duba, duba, ka wayi gari, ka wayi gari, ka samu ci da sha cikin kwanciyar hankali, ka samu na ci, ka samu sha, ba shi ka je ka roki wani ba, wulakanci ba, ni'ima ba, ba arziki da ya kai shi.
Allahu Akbar.
Faqr, talauci. Sannan manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu min azabil qabr, in na mutu azaban kabari Allah ka ina neman sari. La ilaha illa anta. Kai ka san manzo Allah ya kai ya kawo ga addu'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu.
Abdullahi Ibn Umar ya rawaito ga hadithin ga wanga addu'an ga, duba kowa ya iya shi.
Insha Allah.
Don abin da sa ce kowa ya iya shi, yayi very very important. In kai wanga addu'an ga, kai da masu neman ganin saraicinka, kai da masu neman tona asirinka, ka gama da su. In kai wanga addu'an ga, ka gama da su. In kai wanga addu'an, ka gama da su. Wanga addu'an da zan karanta ga, duk wanda ke tsoron irin masu tona asirin Facebook nan da masu tano asirin FM nan da irin su Anas da wani, duk wanda ke neman sari, to yi wanga addu'an, in kai ka gama da su duka. Manzo Allah bai taba tashi bai yi ba.
Allahu Akbar.
Sannan bai taba kuma da yamma bai yi ba. In dai manzo Allah na yi fawo, wanda ya je gaban Allah ya riga Allah ya tabbatar mai wallahu ya'simuka minan nas, amma yana wanga addu'a, ina ga kai da baka samu wanga ayan ba? Domin wallahu ya'simuka minan nas lirrasul, an tabbatar mai direct komai bai samun ka ba, wanda ya sai same ya taba ka. Amma manzo Allah na wanga addu'a, Allahumma, yawo Allah, inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah. Addu'an kenan ko? Allahumma inni as'aluka al'afiya fi dunya wal akhirah, ay as-salamata wan najah. Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dunya wal akhirah, as-salamata wan najah, aminci da kuɓuta duniya da lahira. Abin da nake koka kenan. To amma abin da manzo Allah ke karawa yake bani mamaki ne. Shi manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka al'afwa, ina roƙo afwa, duk abin da na yi Allah ka mai afwa, duk abin da na yi. Manzo Allah bai komi ba, amma ya roki afwa, ina gani da kai. Shi yasa da safe da ka tashi, ka san bai wani bi kan gari waye nan ka tafka danya, da ka ce Allahumma inni as'aluka al'afwa, ina neman afwa, magana ya kare. Wallahi wanga kurun Allah ya karɓi, buƙata ya biya. Domin in ka bata wa Allah kai abin da Allah bai so, shi ke hana ka samun biyan buƙata. To in ya yafe maka fa, automatically ka samu biyan buƙata. Man lazama al-istighfar ja'ala Allahu lahu min amrihi yusra. Magana ya kare. Duk wanda ya lazimci istighfari, ya roki Allah ya masa afuwa, Allah shi masa mafita ta inda bai sani ba. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ce Allahumma inni as'aluka, yawo Allah kai ne Allah, amma ina roƙonka al'afwa ko Allahumma inni as'aluka al'afwa, shi roki afwa. Annabi Muhammad shi ya ce kuma wal afiya fi dini wa duniyaya wa ahli wa mali. Sannan kuma Ubangiji Allah ina roƙonka lafiya da kuɓuta da nasuwa da kwanciyar hankali a cikin addini na. Domin kaga in baka roki Allah aminci cikin addini ba, shi yan bid'a su ƙwace ka, shi ka wayi gari ka zama shirki ko dan bid'a. Shi yasa manzo Allah na roƙon wannan, ya ce da kuma duniya na wa ahli da iyali na duka, mata na da yara na duka, ina roƙo Allah ka ba su lafiya, ka kuɓutar da su, ka amintar da su a addinance da kuma neman duniya. Ka san manzo Allah ya kai ya kawo. Sannan manzo Allah ya ce wa mali da kuɗi na. Domin an iya Allah ya baka iyalinka, wani na hasada. Allah ya baka kuɗi, wani na hasada. Gidanka kur wannan ya duba gida ya ce kai, bai ce Allah mu ma Allah ba mu wani, shi ce Allah ya sa gidan ga ya ƙone, shege maye. In kaga kai baka yi, kai zuciyanka ya gida wani, Allah ya sa wani abu ya faru gidan ga ya rushe. Kuma wai Allah za ka yi siyan ka, ƙyale Allah mana. Kai dai ce gidan ya rushe, amma ya kake sa Allah ciki?
Shi yasa shi manzo Allah ya ce wa ahli wa me wa mali. Wallahi ana iya matanka na da ciki, da an ce Allah ya bata mace ko namiji, shi ka ga rawan ya bata, kuma kyauta Allah ya maka. Shi sa shi ka roki Ubangiji Allah lafiyansu da kubutansu. Allahumma stur aurati. Allah aurati ay al-ma'ayib, aibobina, duk abin da zai fita ya zama mai aibi, ya zama mai kunya, ya bar ban iyan daga kai, Allah ka suturta.
Amin.
Wato kai wanga addu'an ga duk masu tono-tono asirin nan ka dora musu mai bomb. Wa amin rawati, abin da zai karmi da ya firgitar da ni, ya saka ni cikin damuwa, duk Ubangiji Allah ka amintar da ni.
Amin.
Sannan ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi, gaba da bayana duka ka kare ni. Wa an yamini wa an shimali, da dama da hagu. Wa min fawqi, ka kare ni daga sama. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti, ina roƙonka kaka bar wani hallaka ya zo min daga ƙasa. Kaga ya gama komi da komi. Addu'an gana da muhimmanci, yana cikin Hisnul Muslim. In ba kai ka karanta shi da kun ga wanga, in dai ana karanta wanga addu'an kuma an ce ana roƙon al'afiya fi dunya wal akhirah. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أي بقدرتك وعزتك. Da karfinka da izzanka da jabarutinka da kominka ina roko kaka bar a biyo min ta kasa. Domin malumin boka suna zuwa ta ko ina. To in dai kaga ai wanga addu'an gabaki ɗaya ana neman sari da wanga addu'o'in ga wace wanga abin mutum. Wanga dukan kai da mutum kake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba tashi bai karanta wanga addu'an ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga wani addu'an da guntu gajeren addu'a amma yana mamakayya. Wanga hadisin kuma Usman bin Affan ya rawaito shi, kuma ina son kowa ya haddace shi. Ku dai in kuka zo wurin karatu Mara Abdul Latif nan kun same shi dalla dalla. Allah ya taimaka masa, akwai basira, akwai hikima, yana bayani kana ganewa.
Insha Allah.
Fadlullahi yutihi man yasha.
Sha.
Kuma ga tawadu'i. Wallahi wanda suke tare sai ce malam yanda malam ke muna, nace haka Allah ya yi shi. To Ubangiji Allah ya kare shi, ya yi marayuwar shi albarka.
Amin.
Ranar Alhamis, Uthman ibn Affan ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan ya ce manzo Allah ya ce ma min abdin yaqulu fi sabahi, fi sabahi ko fi kulli sabah wa fi kulli masa. Ba wani bawan da zai wanga addu'an da safe, kowane safiya, sannan kuma da kowane yammaci. Wani addu'a ne, bismillah, da sunan Allah, alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, wanda yake ba za iya a cuce ka a sama da kasa in dai sunan shi na tare da kai.
Allahu Akbar.
In kai wanga addu'a, matukan na tare da Allah. Bismillah, da sunan Allah, alladhi, wanda yake, la yadurru, ba a cutarwa a cikin kasa ko sama tare da shi sunan shi Allah. Wa huwa sami'ul alim, shine mai ji, al-alim, masani. In kai wanga addu'an so uku, manzo Allah ya ce la yadurruka shay, ba abin da sai cutar da kai tun da safe har da yamma, tun da yamma kuma har da safe, so uku.
Insha Allah.
Kamar yanzu aka yana na faɗi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Na biyu kenan ko? Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. In ka mini na gama da kai.
Allahu Akbar.
Gani nan bari nan. Yanzu haka ba abin da zaka ka mini. Wallahi ba kai komi, insha Allah ya kare. So ukun ga ya kare.
Insha Allah.
Insha Allah ya kare. Balantana kuma she na je na kara da a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Wani bawa ne yana zo ne, jikin shi yayi zafi malam, idon shi yayi ja, jikin yayi ja zar, ka san balarabe ko kun san farin mutum, wani abu ya same shi ga alama. Manzo Allah ce lafiya, ya ce jiya, ya ce manzo Allah jiya ba kyau. Manzo Allah ce lafiya, ya ce gaba na ji harbi, na ji an halba mini kamar AK-47, kana ji boom. Manzo Allah ce me ya halbe ka? Yace kunama. Madina. Hey, kun san mu yaran Madina ne. Kunama Madina jajaye ne. Wallahi in ya harbe ka kasa an ya taba ka. Amma ka ji ikon Allah fa, ka ji ikon Allah. Allah ya sa ko yara lokacin da domin cikin gidajen nan ka san irin gidajen a takwamin nan ne da Ciki suke fitowa, yara kuma na wasa da su. Kaga ana wasa da shi bai komi. Amma ya samu babba ba kyau. Ya ce kunama. Manzo Allah ya ce kunama, ya ce eh. Manzo Allah ya ce to da jiya akwai addu'a da aka karanta shi da jiya, a kunaman ga shari'a bi jikin ka ya wuce, ko sun suna ka bai yi. Ya ce manzo Allah wani addu'a? Ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. In ka yi shi sau uku, ka zunzumi bai taba ka, sauro bai taba ka, kunama bai taba ka, maciji bai taba ka, bera bai lashe miyan da ke hannunka in baka wanke hannu ba, wanda ba su wanke hannu.
Allahu Akbar.
A'udhu bi kalimatillah tammati, ina neman sari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaq, da dukkan sharrin abin da Allah ya halicci. Shi Allah ce tun da ka nemi sari na, duk masu sharrin duniya na tsare ku, ba ku taba wani.
Allahu Akbar.
Un fewe ya upe diye. Don Allah in wannan nan ka sha rubutu.
Sam.
Na hankalinka. Ga wangao, she ka je wa a zana maka rubutu, ga wanda ya fito bakin manzon Allah. A antum a'lam amir rasul. Sauki. A'udhu bi kalimatillahi. To barin karanta. A'udhu bi kalimatillahi attamati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi attamat min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi attamati min sharri ma khalaq. Yanzu in ka mini na, na gama da kai. Yanzu haka na gama da kai. Na yi imani manzo Allah ya faɗi.
Insha Allah.
Ba abin da zai taba ni. In kaga wani abu ya taba ni, to Allah ya kaddara ya same ni. Ya kare. To ba gwana ba na batun kunama ba. A'a, akwai kuma kunaman mutum. Yanzu haka ko wanda duba kaga malumman mu da suka yi ƙalubale da wayansu mutane nan sun san abin da suka taki. A fajar Allah ji kansa. Ya samu labari wani malamin boka yana neman takalminsa. Wai ya ce wai cikin Tamal fa, kai kuma an ce maka cikin Tamal malamin boka na neman ka, kai ka san ba sauƙi ba ne. Tamalo. Tamal fa. Su Safulgu, su wane ne malumman nan suna neman ka. In ba da azkarin gaba wallahi ba kyau. Naman ka bai isa ci tsakanin su. Kuma malam na da'awa. Suka ce a washe wani malamin boka ya ce a kawo kasan inda ya taka, a kawo kasan. Shikenan she malam ya ji. She malam ya tashi da safe. Malam ya ce to ni yanzu alkawarin ma ko takalmi ban sawa, in mun kuskure almajiran shi su gyara muna. She malam ya bar sa takalmi. Kuma ya je ƙofar gidan mai bokan ya fidda takalmin shi ya tafiya wurin.
Allahu Akbar.
Don Allah kana ji, in ba don malam ya wanga addu'an ba ya je wanga. Ya yarda da addu'an. A'udhu bi kalimatillahi at-tammati min sharri ma khalaq. To kaga ya fita ya ce wallahi malam wasa muke yi wo. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Sannan zan yi sauri saurin kai ku wurin wani addu'a wanda yake mai yana da muhimmanci, da wannan da ya zo ƙarshe. Ana yi yanzu haka wani ya minin ka fiscal yana neman ka. Yana neman suna meeting su ci mutuncinka, ko ana neman a ci zafar, ana son a ci zarafinka, ko suna neman yadda za a yi a kange ka, ko a daure ka, ko a maka wani abu. Ga addu'an da zaka musu. Allahumma kfinihim bima shi't. Kullum muna yi. Wallahi, wallahi, kun ga ma akwai wani abin nan muna maganan shi. Wani bi don muna yawan dariya cikin karatun, wani bi kaga mun murmushi maka kanwa, ba wasa ba ne. Duk wanda zai, ko Facebook kaga wani ya zana sunanka, ka je ka duba kaga ga wani ya zana sunana, komo kaka za, kaka rama, kaka ce mai komi, komo ka ce Allah wani, Allahumma kfinihi bima shi't.
Amin.
Kun san dalili? Manzon Allah ya fito daga Makka zai hijira. Shi aka sa wato manzon Allah wanted da rakuma 100. Duk wanda ya kawo manzon Allah rakuma 100, Abubakar kuma rakuma 100. Shi yasa wanda ya kawo su bin na rakuma nawa? 200. Kamar yanzu a ce kamar duk wanda ya kawo su yanzu sha ce manzon Allah 1 billion, Abubakar 1 billion. Kasan duk mai jan ido shi ya nemi inda suke. Shi Suraka ya fita. Suraka ibn Ju'shum kenan ko? Eh, shi Suraka ya fita. Suraka ibn Malik ibn Ju'shum. Shi ya fita malam, shi bai ga ma kowa ba, ashe ya ga su manzo Allah. Ya bi, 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 ya bi. Yana bi, yana bi, yana bi. Shi Abubakar ya kan shi. Shi Abubakar ya ce, ya Rasulullah, hadha talab qad lahiqana. Manzo Allah, ga masu neman nan guda ya kai gare mu. Shi manzo Allah ya ce, Abubakar, La tahzan inna Allah ma'ana.
Allahu Akbar.
Abubakar, kaka samu damuwa, Allah na tare da mu. Hatta idza dana minna, Abubakar ki ba da labari, ya ce har ya kusa ya kai gare mu, fa kana bainana wa bainahu qadru rumhin aw rumhaini aw thalathatin, wato kaman dai kusan zira'i guda, ko kuma a ce wato shi mashin nan taki ne, ba wani taki ba. Ga su ga manzon Allah. Abubakar na samun damuwa, har Abubakar na kuka. Manzon Allah ya ce, Abubakar, da kake kuka? Ya ce, manzon Allah, gashi ya kai gare mu. Ya ce, ka kai kuka, Allah na tare da mu. Da manzon Allah ya duba Suraka, shi manzon Allah ya ce, Allahumma kfinahu bima shi't. Ga Suraka, ga su manzon Allah. Manzon Allah ya ce, Allahumma, ya wa Allah, ikfinahu, kai ne wanda zaka kare mu da abin da ka ga dama da wan da ya faɗi. Manzon Allah na wanga addu'an, shi kafafuwan dokin Suraka hudun duka shi suka lube cikin kasa har ya kai wurin ƙirjin dokin. Gaba da Suraka ya ga kan shi kasa, dokin bai tafiya, Suraka kuma ya kafe. Shi Suraka ya ce, ya Rasulullah, ya ce, ya Muhammad, kada alimtu anna hadha amalak, kada alimtu anna hadha amaluka. Ya ce, Muhammadu, wanga da ya sami na san kai ne, ba kowa ba ne. Sake ni, ban faɗi abin da na rufa asiri, magana ya kare. Manzo Allah ce ko? Ya ce eh. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah yawa an ga addu'an, Suraka ya fita ya tafi cikin labari mai sawo, magana bai same su ba. Akwai wani yaro da in ka karanta Suratul Buruj ka ji labarinsa. Yaro ne wanda yake an sa shi ya je, sarki ya sa shi ya je koyi boka. Da ya fita, zan yi iya gwargwado na da sauri don abin da sa zan zo muku don ga addu'an ga duk wanda aka mininka, mai mininka kuma ya fito da minin fili, kira sunan shi kai wanga addu'a, kuma mun baka firi. Yaron na tafiya fa, ya gamu da akwai wani malami, malami ne wanda yake malamin Allah, malamin Allah, malamin Allah, sannan kuma ga wanga kuma malamin boka. To yaron na son ya ga malamin bokan da wanga malamin Allah wane ne kan gaskiya. Yaron na tunani, ya rasa ya gane cikin su biyun nan wake da wake kan gaskiya. To nan da na shiga wani babban dabba ya sare hanya. Shi yaron ya doki abin halbansa, ya ce, ya wa Allah, ina roƙonka, in dai ka fi son wanga malamin kan malamin boka, zan jefi dabban ga, in ya faɗi ya mutu, to lalle malamin ga ya fi malamin bokan. Yana jifa ko shi dabban ya faɗi ya mutu. Shi yaro ya gane malamin ke da gaskiya.
Allahu Akbar.
Shi ya bi malamin, ya bi malamin, ya koyi karatu, har malamin ya ce, uktum anni, ka rufa mai asiri, in aka gane na mutu. Ya zo ya kai bayan Allah, asiri ya tonu. Yanzu ana nema a kashe yaro. Aka ɗauki yaron a kai a kashe shi, wanda ake gama yaron da shi a je a kashe. In yaron ya kai ya ga za su kashe shi, ya ce, Allahumma kfinihim bima shit. Shi Allah ya rusa dukansu. Kuma ka ji yaro fa, shi yaron ya kuma komo. Shi sarki ya ce, ina suke? Shi ya ce, kafanihim Allah, Allah ya kare ni da su. Allah ya kuma sa a kai shi kan teku, a jefa shi cikin ruwa. Suka kai kan teku da manya-manyan masu gadin ga, guguwa na bugawa za su jefa shi, ya ce, Allahumma kfinihim bima shi. Su duka suka fari cikin ruwa. Shi ya ja ruwan, jirgin ruwan ya komo gida, ya komo gaban sarkin. Sarki ya ce, ina suke? Ya ce, duka sun tafi, Allah ya shiga tsakani da su. Aka kai shi kan babban dutse za a jefo shi, ya ce, Allahumma kfinihim bima shi. Dutse ya girgiza, su suka fari, shi ya komo gida. Ya ce, ya kake zuwa Kano kuma? Ya ce, Allahumma kfinihim bima shi't. Shi kurin yaron ke faɗi. Shi yasa yanzu ka san akwai wani gwamnati da ya mininka, Allahumma kfinihim bima shi't.
Amin.
Ka san wani MP ya mininka, ya sa Allahumma, sojoji ne, polisai ne, Allahumma ikfinihim bima shi't. Wa'insu mutane suke zama suna maka makirci, ka tabbatar, Allahumma kfinihim bima shi't.
Amin.
Wani ke so ya kawo ka ya tujara ka kan Facebook, ko wasu suka gama kai za su kunyatar da kai kan Facebook, shi ka ce, Allahumma kfinihim bima shi't. Shi sun wayi gari suna kunyata kansu. Na ransa maka da Allah, kai kaka nemi karama, je cikin sujada, sai ka ce, Allah, da wani da wani da wani da wani sun zana sunana za su tujara ni, Allahumma kfinihim bima shi't.
Allahu Akbar.
Ya kare. Ko kana kasan Turai wurin aiki, wani na so ya takura maka, wani boss, ka duba shi, Allahumma kfinihim bima shi't. Yace, what do you say? Yace, nothing. In ka gan shi no, ka san bai ji. Allahumma kfinihim bima shi't. Yace, what do you say? Yace, ah, good morning. Dan iska. To kaga an gama kenan.
Wanga addu'o'in ga da shi su manza bayan sun yi sun imani da hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kana ya kare. To wanga shine tashi in saya. Da kuke cewa ai Allah ya ce tashin nan, tashin ke ga. Taimakon kenan. In kai wanga tashin ka samu taimako. Mu duka mu baki ɗaya. Wallahi kana ka duba yara, ka duba abin da ke cikin duniya, shi ka tausaya ma yara. To ita musu addu'a. Kana sa ma yara albarka. Duk wanda ka san mugun mutum ne, ka ta neman tsari. Wallahi kunya kuna cikin gida, wannan neman mutuwanka. An haife ku tare, kun girma tare, yana Allah Allah ya ga bayanka. Cikin dangi. Ka ce in mai shirya ne Allah shirya da shi, in ba mai shirya ba ne Allahumma kfinihi bima shit, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinahu bima shit. Kai ta addu'anka, magana ya kare. Wanga shine tashin taimake ka. Kumin laila illa qalila. Ko ka ta karanta alqur'ani. To wanga in dai duk wanda ya san addu'o'in ga ya gane cewa kaman mun takaita sosai. Mun buga muka buga muka buga muka wuce. Ga bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard. Don kana wanga dukan kai ka kare, in ka tashi da safe kan nasu in kai addu'an, in zaka kare ka kare shi da Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Duba, duk damuwanka ya kare, duk bakin cikinka ya kare, biyan bukatanka sun biya, aljanna ta samu insha Allah.
Insha Allah.
Sannan duk addu'an da ka yin nan, shi wannan salatin manzo Allah nan shi dai daga su ya kai tsoron Allah. Balle balantanan kana kara subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Duk wanda ya shi so dari, ko da zunubanka sun kai kumfan teku, shi Allah ya yaye su duka baki ɗaya. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wanga shine hisnul muslim. Bai da rana, ko yaushe cikin rayuwanka. Sannan kuma Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ko wa ala junubihim. Shi yasa in kana zaune ne yi, a kwance ka yi, duk halin da ka samu kanka ka karanta. Lokacin safiya da yamma in ma ya wuce ka karanta kai ne. Kai ƙoƙari in ba kai ka yi duka ba, ba sai ka gama duka ba. Wallahi in ka kama ayatul kursi ma kai, in ka manta ko in baka da lokaci, yi ayatul kursi ya ishe ka. In ka ayatul kursi ba kai ka kama ba, yi a'udhu bi kalimati llahi tamati ya ishe ka. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama ya ishe ka. Kai ajiye, samu lokaci ka zauna ka ta karanta Qur'ani. Allah zai shiga tsakaninka da duk makiyanka baki ɗaya. Don Allah, da wanga da malamin boka, da wanga da mai duba, da wanga da laya, da wanga da rubutu, wanne kuka zabi? Yaushe muka kare na manzo Allah har za mu je muna karɓar ra'ayin wani? Kai baka kare na alkitabu was sunna ba, kaje kana karɓan ijtihadin kwalkwalwan wani. Kuma ijtihadin nan batun rubutu, duk wanda ya ce ka sha rubutu saboda kariya ko wani biyan buƙata. Don Allah, biyan buƙata da kariya ne yana cikin Hisnul Muslim ko bashi? Ashe abin da ya ce ka yin dan manzo Allah ya riga ya maka.
Sallallahu alaihi.
Inda manzo Allah ya maka mafita, ya saka je kana bin wani? Common sense na nuna maka kaman kana da rashin hankali. Kuma ranar tashi alkiyama duk abin da kai ibada ka zo da shi ka yi bayani gaban Allah. Shi yasa muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Shi qissatu ashabul ukhdud mun samu lokaci domin labari ne wanda yake ya kamata mu karanta shi tun farko har ƙarshe. Na duban gani ko next week ma na yi bayanin shi tun farko har ƙarshe, don ku ga yadda ƙarfin ima yaro ƙarami, amma saboda ƙarfin imaninsa ƙarshe ku ji yadda yaron ya sacrifice kansa. Da sarkin ya ce ya kamata in kashe ka, ya ce lan tastati'a an taqtulani, ba kai ka kashe ni shaida wani hanya guda. Ya ce ya za ka yi, ya zan yin kashe ka? Shi ya ce an tajma'an nasa, ka tara mutanen gari duka, kuma ka fita ɗaya daga cikin kwari na. Kwari kenan ko? Ya ce fidda ɗaya cikin kwari na. Wani so ba san kwari ba, shine ya sanan shi na aron nan, bakan nan shine abin da ake sa kwarin ciki, shi wanda ake halbin nan, albarun nan shine kwari. Ya ce fidda kwari na nawa, sannan za ka halbe ni kuma ka ce bismillahi Rabbul gulam. Kai sarki ka ce da sunan Allah kuma ubangijin yaron ka. Ya ce ya kakashe ni. Ya ce kai, ya ce ya kakashe ni. Ya halba kuwa malam shi yaro ya faɗi ya mutu. Shikenan kowa na amanna bi rabbil gulam. Mutanen da aka tara nan dukka suka ce mun yi imani da ubangijin yaron nan. Kaga yaron nan yayi sacrifice rayuwarsa don yaran nan muta al'umma duka su yi imani.
Allahu Akbar.
Insha Allah ce ya gama su duka ya sa rami yana konawa. Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu. Kaga daga nan ma duk da mugun aikin ga Allah ce ba su tuba ba, inda sun tuba. Thumma lam yatubu. To yaron nan abin da ya tafi da yaron nan shine Allahumma kfinihi bima shi. In kina wurin aiki akwai shaidanai da suke damunki, Allahumma kfinihinna bima shi't. Wani na gaban da kai ke damunka, na kasa da kai, duk wanda kaga alama kai ko munafiki ne kaga zai dame ka, Allahumma kfinihi bima shi't. Shi yasa na nuna muku ga addu'an ne don ni na yi kuka yi, shaidanan nan sun kare.
Insha Allah.
Na ransa do ko baka so na yi ma wanda zai maka kiyayya. Allahumma kfinihi bima shi't. Allahumma ikfinihi bima shi't. Allahumma ikfinihi bima shi't. Shi yasa mu Darul Hadis kullum addu'a mu kenan. Duk wanda suka yi suka zauna don su tujara mu ko suna wani dabara don su ga ƙarshen mu, Allahumma kfinihim bima shi't.
Amin.
Allahumma kfinahum bima shi't.
Amin.
Allahumma kfinahum bima shi't. Haka da mu ta addu'a ku tayi ba mu zuwa ko ina ku ta faɗi. In kuka yi wasu mun bisa ku duka.
Insha Allah.
Dukan ku mun bisa ku dai bayan ɗaya. Ta Allah sa mu kare duniya lafiya. Bayan Allah muna sayan fanka Darul Hadith. Da na yi niyyar mu sayo wani wujaje kaɗan ne. To amma ƙoƙarin da muka yi ranar Lahadin, shi waɗansu masallaci suka ce malam Musa masallaci duka. Na ce kuɗi ne.
Insha Allah.
Amma bukatan mu alhamdulillah da alama buƙata zai biya. Domin abin da sa ce da alama buƙata zai biya, abin da muka ga ya shigo kowane box guda, Malam Latif, box guda duka uku ke ciki ko ukun nan 9 million. Ukun nan kowane fan bakin shi daidai biyar.
Allahu Akbar.
Yau da muka fite she babana na ce min, ah malam fan baki biyar. Na ce baba. She ya ce ah shi dai yan jiyan suka taso suka ga fan mai bakin biyar su yi mamaki yo.
Allahu Akbar.
She na ce baba ai ba wannan ma zai ba su mamaki ba. Facebook live da WhatsApp video shi kurin ya ishe su. Ko ne? Ai ko su Sheikh Tawfik yanzu suka taso suka ga kamar muna magana ana kallon mu cikin in ce a'a ina kuma duniyan ta kai. Wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Allahu Akbar.
Haka Allah yake. To kaga muna so masallacin Darul Hadis fankan nan da mu sai, ina jin mun sai fanka sama da 50.
Wayyo Allah.
Boxin nan in ka sai boxin nan kai kade, in ka sai box guda 9 million ke ci guda uku manya manya, injin guda ya kai haka. An kunna za a yi sallan asuba da shi, sallan azafar da shi, sallan magaruba da shi, sallan la'asar da shi, magaruba da shi, isha da shi, wannan ya kwanta fawo. Sai kuma a zo kuma ga sallan juma'a, sannan kuma a zo kuma ga tafsiri, sannan kuma a zo ga rahiqul maktum, sannan kuma a zo ga hisnul muslim, ga hikmatun min tarikh, ga tafsirin mata. Kai tafsirin mata gobe za a yi shi ƙarfe 10 da minti 40, mu ce 11 zuwa 12.
Insha
Na Ustaz ya kiyashe 11, to 11 zuwa 12. Matan Darul Hadis duka na gama ku da Allah. In na ce matan Darul Hadis, ka san kowa da inda yake so yana yawan zuwa yana jin karatunsa. Mun gane ko? Wannan ba damuwa ba ne. Mun gane, amma ya kasance kana kan sunna Annabi Muhammad. Na gama ku da Allah, ko da baki zuwa tafsiri nan gobe ku zo, in Ustaz ya kare zan yi wani meeting da ku. Zan yi meeting da ku. Kun san ni yana da wuyan ce zan yi meeting ko?
Allah.
Tunda na ce zan yi akwai magana.
Allahu Akbar.
Shi yasa ina roƙon ku da iyayenmu da wani dukkan ku ku zo ku ji tafsirin. Kan ku kare tafsirin na zo. She ni da ku mu yi close door. Door sun na da yawa ko? She mu kukulle ƙofa ni da ku kurun in gaya muku wani magana.
Sise.
Kuma la tasma'u illa hamsa, hamsa zan ta yi da ku. To wanga fankan ga in an saya, mun gane, za mu sai wanga fankokin gaba ɗaya. In ka ba mu 9 million fanka uku kenan. Amma ba damuwa, in ka ba mu guda, in ka ba mu 3 million guda, shi a sa maka shi masallacin Darul Hadis, don Allah bai ishe ka ba. 3 million 300 Ghana cedis. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, da ina son mu yi ƙoƙari mu sai kaman daidai 50, mu sa ko ina Mu sa cikin masallaci, mu je fasulla na yaran makaranta duka mu sa, ofisin malumman ga dukansu mu sa, duka iskan na bugawa, Allah na biya maka bukatanka.
Allahu Akbar.
Sadaqatun jariya. Fanka da ka sai, fanka da ka sai ka sa masallaci. Wata malam irin masu hamasan nan tana kasan Turai ta kira ni, ta ce malam wallahi ba zan maka karambani. Na ce ba damuwa. Ta ce mu sa AC. Na ce ya hankuri kin ji, Allah ya ce ajiya ya hankuri kin ji. Komi da lokacin shi ko?
Insha Allah.
Ashe ina yana min kamar ina da hamasa, ashe akwai wanda ya wuce ni. Kuma wanda ya ce a sa AC gafa Turai yake, shi ba shi masallacin. In an sa suwa za su sha iskan. Kaji yadda mutum soyayyen Allah ke cikin zuciyar mutane. To Allah ya saka da alkhairi. Amma duk da shi kuma tace malam ga kuɗi a sai fanka. Guda duka 300 Ghana cedis. Abin da ke da ban mamaki da mutum ya bayar shi ce malam kaka kira sunana. Da ya bar kaka ba in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, sai ce wa in tukhfuha, wa in tukhfuha tu'tuha al-fuqara wa huwa khairul lakum.
Allahu Akbar.
Fanka guda 300 Ghana cedis. Duba kuɗi ne, amma in ka bayar za a je a manna maka ya sauri. Yanzu aka fitilan ga don Allah yaushe ai shirin da ya mutu. Fanka za ka manna cikin gidan Allah. Dukkan suna cikin ƙarƙashin hadisi na manzon Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. 300 Ghana cedis, 3 million. 300. Shi yasa yi ƙoƙari kai ma a manna naka cikin masallacin Darul Hadith. Yi ƙoƙari. Number mu shine 0244 792 769, 0244 792 769, 0244 792 769. Na bin ga wato sunan da ke ka shine Darul Hadith Mosque. Darul Hadith Mosque. Wanga Darul Hadith Mosque ga da ka sa nawa sunan da zai zo kake. In kuma kana kasan Turai da ka sa namban ka sa kuɗin shi ka sa wannan sunan kai. Ya so mu yi ƙoƙari mu taimaka, muna tafiya kuma wani abu ya zo cikin masallacin kuma mun gaya muku. Haka za mu ta yi, muna aikin kadan kadan, mala'ikan mutuwa kuma ya zo yana ɗaukar mu guda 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 guda. Wannan babu shakka. Kun ga mutuwa na gaban mu ko? Kakka yadda wani ya maka wasa da aikinka. Shi yasa nake gaya muku mu Darul Hadith ba mu sa kowa gaba shi Allah. Allah muka sa gaba. Wanda ya fara aikin ga cikin masallacin ma ina yake yau? Yana kwance tafo. Na Malam Bakar Sisi yana kwance wurin. Shi yasa kaka yadda wani ya doki wani sai gumi ya dame mu. Darul Hadith ba mu, inda muka ga sai gumi ba mu yi wurin ma. Mun gane. Shi yasa an ka ji kuma ka je wani sai gumin mu, mu kaka gaya muna. Mu mun kama wanga tafiyan. Ba mu neman yaddan kowa shi Allah.
Insha Allah.
Wallahi ko da mu wayi gari ba kowa shi mutane biyar ko uku, alhamdulillah. In dai mun yi sallah mu samu lada, mun yi jumma mu samu lada, mun yi tafsiri mu samu lada, mun gode ma Allah. Ba kai ke ba da ladan ba, inda kai ke yi da Darul Hadith bai kai inda ya kai gaba.
Sam.
Inda ku ke yi da ba mu kai inda muka kai ga. Shi yasa hasbunallahu.
Wa ni'mal wakil.
Allahumma kfinahum. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. To kaga wanga ba ban faɗi muku ba ko? Shi ma yana da zafi. Wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma shattit shamlahum.
Amin.
Ka Allah ji shan Sheikh Tawfik.
Amin.
In ya ce shattit shamlahum muna kanana muna amin.
Amin.
Shikenan malam shi aka raba su. Na fare suka rabe, na ababu suka rabe. Sha dukan juna. Ashe shattit da manan shi kenan. Mu kuma da ba mu san shattit muna shamci shab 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 shab. Ashe shattit shamlahum ne. Muka ce kai, muka ce shek na turanci fa. Ashe shattit shamlahum. Ashe wani missiles ne. Eh. Ya sunan bombun da America suka saki ma Japan nan? Hiroshima. Ashe Hiroshima ne.
Allahu Akbar.
Shattit shamlahum Hiroshima. Bum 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 bum. She fara ya balle. Bum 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 kuma she balle. Yanzu ba ta mu suke bo. Bum bum shattit shamlahum.
Amin.
Wa farriq jam'ahum.
Amin.
Waj'al ba'sahum bainahum shadid.
Amin.
Shi yasa duk wanda suka gama kai suna makirci da kai addu'an ga, shi su manta da kai suna jefa bam tsakanin su. Bum bum. Shi yasa ma kai mawani an gama da su. Allah kenan. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Amin. Amin. Amin.
وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalam.